Bai na 'yar kunama.
Ganin na jin.
Ina iya ko ce gwaggo. Abin da nake so ku gane, ku kwantar da hankalinku, ni kaɗai ni ne mato dai nan ne gidan aka haifi ubana, nan aka haifi uwata, nan ne cibiyata. To saboda haka ya kamata ku haɗe kanku. Akwai mai mata huɗu, akwai mai mata uku, akwai mai mata biyar ma. Akwai mai kwarkwara ma birjik ko?
Kaga fa ba zai yiwu ba. Ko ka raba gidan nan biyu, ko ka kama mata haya, ko ka kama min haya. Cikin biyu dole sai an yi ɗaya wallahi.
A'a, ki tsaya ki kwantar da hankalinki. Wannan fa ita ce 'yar kunama, 'yar amana. Ita ce muka zauna a Togo da ita, shugaban ƙasar garin izo ɗaurin aure lokacin akwai Alami dan abin nan Audu dan canji. Izo irin ga zuba kuɗi. Ina gaya miki wannan magana ce nake gaya miki ta gaskiya, ya kamata ki haɗa kai kuma ta yi amana. A Legas sai da ta shekara 3 tana suya ƙosai domin ta zo arewa, kuma ta zo arewa nan kuma ya kamata ya bata gudunmawa ko?
Gaya mata dai ta ji.
‘'Ya'ya biyu kwara kwara muke da ita, kuma ta biyo ni, kuma shi kenan saboda abin ta yi hankali na.
Dan ni na gaji da zama da wannan lalura a cikin gida. Wai na yi annoba ne.
Waye annoba?
Ga Annoba?
‘'Ya'yan namu? ‘'Ya'yan namu? ‘'Ya'yan namu?